وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، الحمد لله. Yau ranar Talata, ranar 2 ga watan Rajab, bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1444, wanda yake daidai da ranar 24 ga watan 1, 2023. Daga wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, unguwar Sarki, Kaduna, muna cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Al'imamu Zahabi rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi ulumi. Za mu tashi a darasi na 12, alkabiratu sadisa, wato laifi na shidda wanda ya zama wajibi kowane musulmi ya san wannan laifi kuma ya kiyayi wannan laifi, shine iftaru yawmin min Ramadana bila udur, mutum ya ci abinci a yinin Ramadana ba da uzuri ba. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Ya ayyuhalladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kaman yadda aka wajabta azumi ga al'ummomin da suka gabace ku, la'allakum tattaqun. Allah ya wajabta wannan domin tabbas idan kun yi azumi za ku samu takawa, za ku ji tsoron Allah. Ayyaman ma'adudat, azumin nan kwanaki ne ƙidayayyu. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance cikin ku bai da lafiya, aw ala safarin, ko kuma tafiya ta kama shi ta kasaru wacce ba zai iya azumi ba, fa'iddatun min ayyamin ukhar, to sai ya ƙididdige wa'annan kwanaki da ya sha a waɗansu kwanaki daban bayan watan Ramadan. Wa thabata fi sahihaini, ya tabbata a Sahih Bukhari da Sahihi Muslim, anin nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, ya ce: Buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa biyar. Na farko, shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma lalle Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa iqamis salah, da tsaye da sallah akan lokutanta, wa ita'iz zaka, da bayar da zakka, wa hajjil baiti, da ziyartar ɗakin Allah, wa saumi Ramadan, da azumin watan Ramadan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisi wanda hadisin al'imam Ibn Hajar al-Asqalani da al'imam al-Baghawi mai littafin Sharhi Sunna da al'imam Zahabi shi kanshi wanda ya rubuta wannan littafi Kitabul Kaba'ir, duka waɗannan malamai sun ce wannan hadisi da'ifi ne, amma ma'anan hadisin fa haka take. Ma'anan hadisin haka take, amma isnadin shi ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ainihin malamai suka ce wannan madogara da'ifiya ce. Hadisin shine: man aftara yawman min Ramadana bila udhr, duk wanda ya ci abinci a wani yini na Ramadana ba da uzuri ba, lam yaqdihi siyamu dahr wa in samahu, ko zai shekara tsawon rayuwar shi ya karar yana azumi, wannan rayuwa da ya karar yana azumi ba za ta rama me ranan da ya sha na Ramadana ba. Kuma abin haka yake, domin ranan da ya sha, wannan azumin da ya karya da gangan a cikin watan azumi, ai in zai rama, duk rama wanda zai yi a wani watan ne zai rama, ba Ramadana ba. To ya kaji daga nan illan ta fara. Shine ma'anan hadisin cewa duk wata, duk azumin da ka sha na watan Ramadana, to sai dai ka ji malamai sun ce ga kafara, ga qada'i, ai ta wannan bayanai. Haka ne, ana fatan Allah ya kankare ma zunubanka, amma lalle kan mutum ya yi abin da ba zai ramu ba. Ai aikin haji idan ka bata, sai ka sake yin aikin hajin a wata shekaran a watan Zulhajji din. Zakka idan baka bayar ba, sai ka bayar, kuɗi ne sai ka bayar. Amma kaga sallah, kaga azumi, idan ka riga kai sakaci da su, ko da an ce karama, lokacin da aka wajabta ka yi ya riga ya wuce, ba zai ramu a wannan lokaci ba. Jumhurin malamai almazahibul arba'a gaba ɗaya suka ce wajibi ne a rama. An samu waɗansu malamai kalilan kamar Shekul Islam Ibn Taimiyya Da ya magana akan cewa ka riga ka yi barnar da ba zai ramu ba, ba zai gyaru ba. Amma dai abin da jamhurin malaman musulunci suke a kai shine lalle in ka bar sallah lokacin ta ya wuce da gangan sai ka rama, in ka sha azumin Ramadana da gangan sai ka rama. Ya ce wa an Ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma cewa ural Islam, igiyoyin musulunci waɗanda da su ne ainihin idan ka riƙe su tare to ka riƙe addinin Allah, wa qawa'iduddin, kuma ginshiƙai na addini, salasun, abu uku ne. Wayannan abubuwa guda uku, da mai kuɗi da talaka da namiji da mace da basarake da kowa da kowa, kowa sai ya yi wannan guda uku. Shi ne ya ce shahadatu Allah ilaha illallah. Akwai wanda aka yi wa rangwame karye kalmar shahada? Babu. Kowa sai ya yi la ilaha illallah. Wasala, sallah, kowa sai ya yi sallah, ba bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi da basarake da bafaje. Wa somi Ramadan, da azumin Ramadana, kowa sai ya yi azumin Ramadana, wanda ma bai da lafiya aka ce sai ya ciyar. Amma kaga sauran rukunan, zakka ba a wajabtawa kowa ba sai mai ita. Aikin hajji ba a wajabtawa kowa ba sai man istata ilaihi sabila. Faman taraka wahidatan minhunna, duk wanda ya bar ɗaya daga cikin wa'annan uku, fa huwa kafir, to kafiri ne. Idan kalmar shahada ce ya bari, kai tsaye kafiri ne, ba ta da wani tawili. Idan sallah ne ya bari ko azumi ne ya bari, idan ya bari ne saboda yana ganin cewa ba ma dole ba ne sai an yi, to dama da haka ne Nasara suka kafirce. Wannan azumi da kake gani an wajabta wa Nasara, sai suka bar shi suka koma shiririta. Sai a ce to za a yi azumi, amma azumin da za ka yi shine karkaci abu mai maiko. Don haka za ka ci komai, amma karkaci nama, karkaci kifi, kai kwana 40 kana azumi, kuma za ka zauna ka kwashi girki. To dama a wannan lokacin wake cin nama? Ba sai wani da wani ba. To shi kenan, ka gani duk azumi ake yi kenan. Da haka ne suka shiriritar da ibadan da Allah ya wajabta musu. Shi yasa nan wurin da aka ce duk wanda ya bar waɗannan abubuwa uku ya kafirta, idan ya bar kalmar shahada ba ta da wani tawili. Azumi da kuma sallah idan ya bari yana inkarin su, to lalle ya kafirta. Idan ya bari takasulan da tahawunan, Allah ya shirye shi, ya aikata kaba'ira wanda amurhu ilallahi ta'ala. Wannan ƙarshen babi kenan na cewa karya azumi da watan Ramadana babban laifi ne. To yawanci sai ka ɗauka shi kenan an gama karatun an wuce, yanzu azumi sauran wata 2 insha Allah, idan Allah ya kai mu sauran wata 2. Wannan magana da ake ta faɗa, jama'a kar a karya azumi, jama'a karya azumi laifi ne, jama'a a yi azumi, kowa ya iya wannan karatun, kowa ya ji, amma kuma sai a zo ana karya azumin, karyawa na sosai. Kada wani ya tsammani zan yi magana akan wanda yake azumi kuma yana gulma, ba irin wannan nake nufi ba. Zunubin shi na nan na gulmar da ya yi, la'alla ya aikata laifin da ma zai zo ya rinjayi ladan azumin. Amma ina nufin karyawan na sosai duka ana yi a cikin wannan al'umma tamu. Wa'insu karyawan ba tawili, wa'insu kuma su yi karyawan da tawili, wanda la'alla laifin shi ya fi laifin wanda ya karya azumi ya ce ni dai gaskiya wallahi al'amarin ne wannan shekaran dai sai dai du'a'i, Allah dai ya gafarta min. Kaga ya san ya yi laifi kuma ya yarda shi mai laifi ne, wannan al'amarin shi da sauƙi. Amma abin takaici shine wanda zai karya azumin kuma yana ganin ibada yake yi. To kaga wannan da akwai ƙirƙiran ƙarya akan Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yaya? Wanda suke karya azumi da gangan shine wanda zai ƙi yin azumin, da akwai irin wayannan wanda zai azumin zai karya, da akwai irin wayannan duka. To wanda kuma suke karyawa da tawili shine wanda zai zo ya samo fatawa a ce mai an ce idan za ka yi azumi an ce kai ta yin sahur ko an kira sallah har sai ka ji ka gamsu. Ana wannan fatawan ko ba a yi? Mutane da watan Ramadana Suna ci gaba da yin sahur har a kira sallah su ƙi denawa ko ba sa yi? Kwai wani ya zo masallaci da sallan asubahi. Kun san masallatan, musamman masallatanmu na Juma'a ko masallatan cikin anguwa, za ka gani 'yan mata sukan zo da asuba, akan kawo tuwo saboda tuzuran nan su ɗan samu su ma su samu tallafi ta nan wurin, su samu na sahur. To sai ka gani ana zuwa da tuwo masallaci tun ƙarfe 4 na asuba. In ka fito za ka iya zuwa ka zo kai sahur, ka wanke baki, ka samu sallah lafiya lau. To da akwai yarinya da ta kawo tuwo, sai wani bawan Allah ya zo, an riga an kira sallah, ana iƙama, za a kabbara kabbaran harama, sai mutumin ya zo, sai ya ce, "Ke yarinya, da akwai tuwo?" Sai ya ce, "Eh, da akwai tuwo, amma an riga an tada sallah." Ya ce, "Ke da Allah zuba min." Ta ce, "Malam, an tada sallah." Ya ce, "Ke, malamai sun ce kai ta ci har sai ka gamsu." Ana ba da irin wannan karatun ko ba a ba da shi? Kuma mutane suna ɗauka ko ba sa ɗauka? To wannan yana ɗaya daga cikin laifuffukan karya azumi, wato ya fi illa akan karya azumi da gangan, dan wanda ya ƙi da gangan zai ce, "Allah na tuba, na yi laifi, ya nema mun gafara, Allah ya yafe mun." Shi wannan da ya zo ana sallan asubahi ko ana iƙama yana cin abinci, shi fa a wurin shi ya raya sunna ne, shi wai sunna ce ya rama, cewa eh, ya rama sunna, ana yin iƙama. Yana da hadisai, hadisin Abdullah, a ainihin hadisin Umar: "Uqimatus salatu fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wal ina'u fi yadi Umar, faqala ya Rasulallahi a ashrab? Qala ishrab." Ga wani hadisi: "Idza uqimatis salatu wal ina'u fi yadi ahadikum fala yada' hatta yaqdiya hajatahu." Ga hadisin Huzaifa, ina dinga jero maka su sai ka gaji. Ga hadisin Huzaifa: "Tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa ka'anna subha qad kan." Au da akwai lafazin da ya kawo, in an duba cikin tafsirin al'imamu Tabari a ƙarƙashin ayar "Kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyadu min al-khayt al-aswadi min al-fajr", a ƙarƙashin wannan aya al-imamu Tabari a tafsirin Tabari ya kawo athar kusan guda biyar ƙarƙashin wannan, wanda duk suke magana akan cewa ma da akwai ruwayar da aka ruwaito cewa sun yi sahur a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan da a ce ma'ana sun yi sahur, gari ya waye, rana ce kaɗai bata fito ba. Duka suna nan, duka suna nan. Da akwai waɗannan nassoshin cewa sun yi sahur a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun gama sahur, rana ce kaɗai bata fito ba, gari ya riga ya waye. Saboda haka mutane su kiyaye waɗannan nassoshi da muke gani a kowane ɓangare na ibada, da akwai irin waɗannan nassoshi, da akwai kuma nassoshi waɗanda malamai sun riga sun yi ittifaki a kai, alaihi al'amal. Shi sa al'imamu Malik lokacin da ya wallafa Muwatta Malik ya sa mata littafi al-Muwatta, kuma wannan sunna ce ta magabata wallafa. Al'imam Malik ba shi ya fara wallafa Muwatta ba. Al-Muwatta ana nufin fatawowi na malamai na fiƙihu wanda magabata duka sun riga sun tattake waɗannan matsaloli, an samu matsaya a kai, kowa ya yarda da ita. To ana ta rubuta Muwatta zamanin kafin Imam Malik, har Imam Malik ya ce ka waɗannan Muwatta da ake rubuta, inda a ce ni ne, sai na fara kawo hadisai, sannan na kawo maganan magabata, sannan na kawo kuma maganan fiƙihu. Shine sai ya wallafa Muwatta Maliki akan haka. Da haka malaman fiƙihu sun yi irin waɗannan rubuce-rubuce wanda an samu matsaloli da akwai hadisai, akwai ayoyi masu rikitarwa, amma malamai sun yi ittifaki a kai ga yadda za a yi ibada. Al'imamu Tirmidhi ya zo bayan al'imamu Malik saboda ɗalibin al'imamu Bukhari ne. Al'imamu Bukhari kuma tsakanin shi ma da Imam Malik da akwai malami, ma'ana ɗalibin ɗalibin Imam Malik ne. Shi kuma al'imamu Tirmidhi ɗalibin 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 Imam Malik ne.
Al-Imam Tirmizi da ya zo ya wallafa Sunanu Tirmidhi, shi ma sai ya ƙoƙarin ya kwaikwayi kakan shi Imam Malik a fagen ilimi. Ya yi ƙoƙarin idan ya kawo hadisi a cikin Sunan na Tirmizi, sai kuma ya ce wa alaihi al'amal, ko kuma wa qad amila bihi kaza, wane da wane da wane. Yayi ƙoƙari ya mai da ya ainihin kamanceceniya da Muwaɗɗa Malik. To za ga malamai sun yi waɗannan rubuce-rubuce. Akwai nassoshi na shari'a a babin alola wanda idan baka bi karantarwar magabata ba sai su rikita ka. Akwai a babin sallah, in baka bi karantarwar salaf ba sai su rikita ka. Akwai a babin azumi, in baka bi karantarwar salaf ba sai su rikita ka. Akwai a babin hajji, in baka bi karantarwar salaf ba sai su rikita ka. Amma in ka koma zuwa ga salafus salih, yaya suka yi ibada, sai ibada ka ta zamo salimiya. Al-Imam al-Baihaqi na cikin manyan malaman hadisi a mazhabar Shafi'iyya, yayi babi musamman ya ce idza udhina li salatul fajr wa fi famihi shay'un lafazahu, aw kama qala, tarjaman babin lafazahu. Ya ce al'imamul Baihaqi cikin as-Sunan na al'imamul Baihaqi, as-Sunan Kubra, ya yi babi musamman ya ce idan aka kira sallah da akwai wani abu a bakinka ka tofar da shi, lafazahu. Wanda shine duka mai jamhurin malamanmu na musulunci suke kai. Kada ka saki asar da hadisai da ayoyi waɗanda aka yi ittifaki a kai. Idan aka samu wani malami guda ɗaya ya samu fahimta ya ba da fatawa, sai ka bar fahimtar malamai miliyan, sai ka ɗauko na malami ɗaya da ya ba da fatawa akan akasin haka, sai ka ce shi ma yana da hujja. To za ku ka shiga cikin ruɗu. Ya kai ɗan uwa, azumin Ramadana sauran wata 2. Idan za ka yi sahur, to ka yi irin na sahabbai. Su sahabbai ya suke yi? Al'imamul Bukhari ya rawaita a cikin Sahihul Bukhari, aka tambayi wani sahabi aka ce, yaya ake tsakanin sahur ɗinku da kiran sallan asuba, kaman yaya ne? Ya ce mu zamanin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, daga sanda muke gama sahur zuwa kiran sallah akan samu gwargwadon karanta aya 50. Kaga al'amal kenan ko? A aikace yaya ake yi? To sai ka bar wannan aikin, sai ka ɗauko nassin da jumhurin malamai sun ce baka da azumi. To ma duk in an yi saɓani sai ka ce to wai yaya sahabbai suke yi? Sai gashi Bukhari ya ruwaita, sahabban Annabi suka ce su idan sun yi sahur suna gama sahur ne gwargwadon aya 50 kafin a kiran sallah. Kaga dai duk saurin karatunka dai aya 50 la'alla ka buƙaci minti 5 ko? Ko ba haka ba ne? Ka buƙaci minti 5. To misali aƙalla a samu minti 5. To an zo ana ma maganan cewa dakatawa da yin sahur an samu yanzu, subhanallah, wallahi ba mu san inda za mu ba. A yanzu an samu waɗanda suke maganan cewa mutum ya daina yin sahur ma ya riƙe daga yin sahur mintuna kafin a kira sallah bid'a ne. Ka daina yin sahur ka kame wai waɗansu mintuna wai kafin a kira sallah, wai waɗansu suke cewa wai bid'a ne. Bayan kuma Bukhari ya rawaito sahabbai haka suke yi, su suna kamewa daga yin sahur kafin a kira sallah da kwatankwacin karanta ayoyi 50. Sai ka zo ka ce kamewa daga yin sahur ɗin nan bid'a ne, kuma sahabbai suke yi. Magana sai a batta a yadda take. Sahabbai suna kamewa daga yin sahur gwargwadon karanta aya 50 kafin a kira sallah. Wannan shine abin da ya fi dacewa, kai koyi da sahabbai a haka. Idan buƙata ta sa baka gama ba, ka samu ka ƙarasa. In ka tashi ne yanzu za ka sha ruwa ko za ka sha kunu, amma dai daga an kira sallah ɗan uwa ka dakata. Wannan shine abin da jamhurin malaman musulunci suke kai, kuma shine abin da idan kai kowa ya yarda azumin ka yayi. Wancan kuma idan ka yi, jamhurin malamai sun tabbatar baka da azumi. Sai ka bar wannan ka ɗau wancan don neman rigima. Ana iƙama ka zo masallaci ka ce yarinya ki sa mun tuwo, Yarinyar ma ita kanta tana ce maka, "Malam, sallah fa ake a masallaci." Yarinya fa ke faɗa maka haka, mai tallan tuwo take ce ma, "Malam, sallah ake a masallaci." Kai kuma kana ce mata, "Ke da Allah ki sa, malamai sun ce kai ta ci sai ka biya bukatanka." To ai ƙoƙari a kiyaye. Daga cikin mazahir na karya azumi da gangan shine matasa. Jamhurin malamai sun tafi akan cewa duk wanda yana azumin Ramadana ya yi wasa da al'aurar shi har ya zubar da mani, azumin shi ya karye. To ita ma wannan kuma an samu sabon fatawa. Ita ma an samu sabon fatawa cewa an ce kai matashi kana azumi ka ji sha'awa, kai wasa da azzakarinka har ka zubar da mani, ai azumin ka nan. To kaga an gama gurguza azumin. Dama can tun farko, tun asuba ka ce me ta yin sahur ko an fara sallah. Dama tun farko an zo ana sallan asuba yana sahur, ya ɗebi girki. Da rana kuma ka ce ko da ya wasa da al'auran shi ya fitar da maniyi, azumin shi na nan. Kai dama wato azumin nashi ka karya tun farko, ba za ka ƙyale ba sai ka biyo shi da rana ka ƙara karya mai akara makan lahu. Don Allah ka bar shi azumi malam, ka ce ya sahur ya daina kafin a kira sallah, saboda Bukhari ya ce haka sahabbai ke yi. Ka ce me ya daina wasa da al'aurar shi, ya kame azumin kenan. To irin waɗannan fatawowi da ake kakkawowa a yi ƙoƙari a kiyaye, mu samu mu yi ibada ingantacciya, a ɗora mutane akan ibada ingantacciya. Kada a nuna wa mutane ibadan nan sakwa-sakwa ne ma, duk abin da ka yi ai to ba shi yasa ka gani a aka yi wani bawan Allah ba kawai ma kawai wato sai ya gane wai shi a ganin shi a rashin fahimtar shi kawai sai ya gane wai kai wannan ma karatun nan kawai ma duk ra'ayi biyu ne, komai kawai komai ra'ayi biyu ne kawai. Kaga an batar da shi. Shikenan yana da ɗaɗan yana karantarwa, sai ɗa zai yi tafiya sai ya ce, "Baba, to ka zo ka riƙe kujeran nan baba kafin na dawo." Ya ce, "Kai yaro, ni ba malami ba ne." Ya ce, "A'a baba, ka riƙe, abin da za a yi kafin na dawo kai sai ka dinga amsa fatawa kawai, karatu in an dawo na ɗora." Zai to ya za a yi amsa fatawa bayan ban yi karatu ba? Ya ce, "Baba, abin mai sauƙi ne, duk fatawan da aka yi maka sai ka ce malamai sun faɗi ra'ayi a biyu a kai, wai sun ce ya halatta, wai sun ce bai halatta ba. To ya fatawa kaza kuma akwai ra'ayi biyu a kai, wai sun ce a yi, wai sun ce kar a yi. Aka maka lawa mai hukuncin kaza a kai? Wai sun ce ya halatta, sun ce bai halatta ba. A tun da ya zauna kan kujera kullum an zo karatu shi duk fatawan shi ra'ayi biyu ne, a yi ko kar a yi. Can sai wani ya gane kai wannan mutumin farinin wayo yake mana ba. Shi kenan sai ya ce, akar makalla, ina tambaya. Ya ce, me ya tambayanka? Ya ce, afin layi shakkun? Ya ce, fil mas'alati qawlani. Afin layi shakkun ba aya ba ce? Fatiris samawati wal ard, ko ba aya ba ce? Afin layi shakkun, ya ce fil mas'alati qawlani. Daga nan suka ce to wannan shedani ne, ba malami ba ne. Wai ana shakka akan Allah? Ya ce eh, malamai sun yi saɓani a kai akan mene? To ai ƙoƙari a kiyaye, ai ƙoƙari a kiyaye, kada ya zamana cewa an mai da addini komai ya halatta bai halatta ba, komai ya halatta bai halatta ba, sai ya zamana kawai mutane suna abin da suka ga dama game da ibada. Wannan ba daidai ba ne. Ainihin Allah ya shirye mu. To da akwai matsaloli da dama ƙarƙashin wannan babi na karya azumin Ramadana da gangan, sai a yi ƙoƙari a kiyaye, a yi azumin Ramadana yadda ya kamata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da mu watan Ramadan. Sahabbai suna yin addu'a Allah ya isar da su watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da mu wannan wata na Ramadan wanda yake tafe. Na'am, sai sabon babi. Na'am malam Abdurrahman. Na'am, ina jinka, ina jinka. Sai an jima. Na'am.
Na irin lokacin azumi akwai kamar matsalar da kake faɗi na gare mu matasa.
Na'am.
Sai ka ga magidanta suna wasa da iyalinsu. Suna nuna cewa akwai sallah.
Eh, na'am, shi ma yana tambaya akan hakan nan su ma magidanta, saboda na yi bulala akan matasa kaɗai. Ya ce to ai su ma magidantan a ɗan taɓo su mana.
Saboda wani magidancin shi ma da iyalin shi ana azumi ya yi ta wasa da iyali kuma ya ce ya ai duk an ba da sauƙi a kai. Duk daga nan ne shaidan yake shigowa a je a aikata abin da ba shi kenan ba, kuma a dawo ana tsilla-tsilla. Allah ya sauke. To jama'a, al-kabiratu sabi'a, kabira ta bakwai, tarkul hajji ma'al qudrati alai. Wannan zai magana akan barin aikin hajji ko da mutum yana da iko a kai. Mutum yana da iko ya ƙi yin aikin hajji da gangan ya ƙi. قال الله تعالى، الله تعالى يتي: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Allah yana da haƙƙi akan mutane. Wannan haƙƙin Allah ne akan mutane su yi aikin hajji ga wanda yake da ikon zuwa. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man malaka zadan. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya ruwaice shi da al-Imam al-Baihaqi a cikin littafin shi a Sunan, daga Sayyidina Ali, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Mundhiri yana da littafi mai suna At-Targhib wa Tarhib. Al-Imam al-Munziri ya kawo wannan hadisi cikin At-Targhib wa Tarhib, kuma ya magana akan raunin hadisin, cewa isnadin shi yana da rauni. Akwai waɗannan littattafai waɗanda suna da muhimmanci a wurin sanin hadisan da ba sa cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Al-Kutubul Arba'a, da kuma hukunce-hukuncen da ke kansu, da sauran hadisai na ahkam, da sauran hadisai na arriqaq da makamantansu. Wannan littafi na At-Targhib wa Tarhib na al-Imam al-Mundhiri, wanda yana daga cikin littafan da ainihin aka rubuta na tattara hadisai na kwadaitarwa da tsoratarwa, kuma malamin yana yi yana bayani akan ingancinsu ko rashin ingancinsu. Sai littafin Majma'uz Zawa'id wa Manba'ul Fawaid na ainihin al-Imam al-Haythami, shi ma littafi ne wanda ya tattara hadisai da dama, inda in suka kubce maka daga cikin kutubus sitta, ya zamana sun zo a masanid as-salasa ko al-ma'ajimi as-salasa lit-Tabarani, zaka same su a wannan littafi. Sai kuma littafin Nasbur Raya a fi takhrij ahadith al-Bidaya, shi ma wannan littafi ne wanda yake da matuƙar muhimmanci wurin sanin hukunce-hukuncen hadisai da kuma ainihin takhriji na hadisai gaba ɗaya. Ala ayi hal, to wannan hadisi al-Imam al-Munziri ya magana akan shi a cikin At-Targhib wa Tarhib, ya magana kan raunin shi, cewa man malaka zadan, duk wanda ya mallaki guzuri, wa rahilatan, da abun hawa, tuballighuhu hajja baitillahi al-haram, wanda za su kai shi ɗakin Allah mai alfarma, wa lam ya hujja, bai aikin hajji ba, fala alaihi an ya mutu yahudiyan aw nasraniyan, ba komai, ya mutu ba Yahudi in ya ga dama, ya mutu ba nasari in ya ga dama. Wa dhalika li anna Allah ta'ala yaqul, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah ya wajabtawa mutane aikin hajji ga wanda zai iya zuwa. Wala wa qala Umar Ibn al-Khattab, Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya ce: laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila hadhihi al-amsar, haqiqa na yi nufin zan aikata mutane, zan aika da mutane, in ji a Sayyidina Umar, zuwa ga waɗannan birane, fa yanzuru, su je su duba su ga, kulla mallahu jida, duk wanda yake da ainihin wadata, walam ya hujja, amma bai yi aikin hajji ba, yana da wadata amma ya ƙi yin aikin hajji, falyadribu alaihimul jizya, a buga musu jizya kawai, inda sun zama ba musulmai ba, buga musu jizya. Ma hum bi muslimina, ba musulmai ba ne. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala: ma min ahadin lam yahujja wa lam yu'addi zakata malihi, babu mutumin da zai ƙi yin aikin hajji ya ƙi ba da zakka, illa sa'alar raja'ata inda mauti, sai ya roƙi a dawo da shi duniya in mutuwar shi ta zo. Faƙila lahu, aka cewa Abdullahi bin Abbas: innama yas'alu raja'ata al-kuffar, ai kafirai ne suke roƙon a dawo da su idan ajalinsu ya zo. Ƙala, ya ce: wa inna dhalika fi kitabillahi ta'ala, ai wannan magana na cewa duk wanda ya ƙi yin aikin hajji sai ya roƙi ya dawo, ai ya zo a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce: wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azarta ku da shi, min qabl an ya'ti ahadakumul maut, Tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku, fa ya kula, ya ce, rabbi, ya Allah, laula akhartani ila ajalin qaribin, da ka jinkirta ni zuwa wani lokaci makusanci, fa as-saddaqa, na yi sadaka, ai u'addi zakata, na ba da zakka, wa akun min salihin, in zamo cikin salihan bayi, ai a hujja ne aikin hajji. Kenan ka gani lalle wanda ya ki ba da zakka sai ya yi burin ya dawo idan mutuwar shi ta zo. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah bai jinkirta wa rai idan ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. Ƙila, aka ce, fi matajibu zaka, zakka tana wajaba ne a cikin wani dukiya? Ƙala, ya ce, bi mi'atai dirhamin, dirhami 200, wa qimatuha min adh-dhahab, da abin da yake kiman dirhami 200 na zinare a wancan lokacin, shine canjin shi dinare 20 kenan. Ƙila, aka ce, fama yujibul hajja, me yake wajabta aikin hajji? Ƙala, ya ce, azzaduwar rahila, idan kana da guziri, kana da abun hawa. Wa an Sa'id ibn Jubair, an karbo daga Sa'id ibn Jubair rahimahullahu, ƙala, ya ce, mata li jarun musir, ya ce da akwai wani makwabci na mawadaci, yana da dukiya, lam ya hujja, amma bai aikin hajji ba ya mutu. Ya ce, falam usalli alaihi, ban mai sallar jana'iza ba. To shi ma wannan babi na barin aikin hajji shi ma ya ƙare. Kamar yadda muka saba ɗin, da akwai su mazahir na barin aikin hajji. Yadda muka ce barin azumi, mutum ya ci abinci da rana tsaka shi ake tunanin ya bar azumi ko ya karya azumi, amma kuma sai muka kawo waɗansu abubuwa da ake yi wanda su ma karya azumin ne. To hakan nan ƙin yin aikin hajji, abin da aka fi sani shine mutum yana da kuɗin da zai aikin hajjin ya ƙi yi. To amma kuma da akwai abubuwan da ake yi a yanzu wanda shi kuma wa'annan abubuwan su ma kaman ƙin yin aikin hajjin ne. Daga cikin ayyukan da suke masu ɓata aikin hajji, ko mutum ya je aikin hajji amma ladan ya tafi wani wurin daban, shine mutum ya je aikin hajji akan jahilci kuma baya kwaikwayon malamai. Dan aikin hajji yana da wani abu inda zaka samu wanda ya iya, duk abin da ya yi ka yi, aikin hajjin ka ya yi. To amma kuma sai baka kwaikwayi malamai ba, baka nemi ilimi ba, kai dai kawai ka tafi kana yin abin da ka ga dama. To sai a dawo ta in mutum ya wasa ya je ya dawo bai yi aikin hajjin ba, ko ya aikata wa'insu ayyuka waɗanda za su ɓata ne ibada. Wannan abu ne wanda yake da hatsari sosai, ya zama wajibi a nemi ilimi. Hukumomin jin daɗin alhazai a wannan ƙasa tamu suna iyakan ƙoƙarinsu. Da akwai Pilgrim Agency ko Pilgrim Board yadda wa'yansu jihohi suke kira. Mu a nan Kaduna ana kiran shi Pilgrim Agency ko a sauran jihohi akan ce Pilgrim Board. To za ga suna iyakan ƙoƙarinsu wurin ganin an karantar da alhazai. Akwai handbook handbook da ake rabawa alhazai domin su karanci aikin hajji. Akwai malamai da ake ɗiba duk sanda za a je aikin hajji, za a ɗebi malamai waɗanda za su yi wa alhazai jagora tun daga nan har zuwa can. Kuma hakika a sani, wato abincin da alhazai za su buƙata da guzurin da za su buƙata, wato bai fi muhimmanci akan malaman da za su kuma karantar da su ibadan ba. Saboda lalle ya kamata hukuma ta mai da hankali a samu wadatattun malamai da za su karantar da alhazai, domin za a iya tashin jirgi mai alhazai misali 400, amma ka ga malamai huɗu ne tare da su. To idan za a ce misali jihar Kaduna tana da alhazai 2,000 misali, a ce duk jirgi mai ɗiban mutum 400 misali akwai malamai huɗu, kaga za a yi ɗiba biyar, malamai 20, kaga kowane Alhaji 100, malami ɗaya, za a samu matsala. Eh, ƙwarai kam. Kawai iyaka dai kawai dai malamin ya abin da zai iya yi.
In an zo a ɗan tara su a yi musu nasiha, amma lalle ana buƙatan a ɗeban musu isassun malamai. Idan abin an karanta ne, an karanta matuƙa, a ce duk Alhaji 50 yana da malami ɗaya, wannan an karanta. Amma dai aƙalla abin da ake buƙata, duk Alhaji 50 yana da malami ɗaya. Wannan fa aƙalla kenan. Zai zauna ya yi da daddare, in an dawo daga masallacin harami zai zauna da su, zai musu karatu, ya musu bayani akan ibadojin da za a yi gobe. Kullum da daddare ya zauna ya karantar da mutane 50. Kaga za a samu interaction, za a tambayi juna, za a fahimta sosai. Amma wani zai ce maka shi ya ma je aikin hajjin ya dawo bai ma san malaminsu ba. To lalle fa muhimmancin malami din ba zai gaza muhimmancin tsaraban nan da za su je siyo ba na kumama da sauran abubuwa da ruwan Zamzam da dabino da sauran tarkace iri-iri wanda ake yowa. To da akwai bukatan a mai da hankali sosai idan dai ana son aikin hajjin mutane ya inganta. Mutane su san wuraren da ake karɓan ibada, wuraren da ake karɓan addu'a. Mutane san yadda za su yi ibada ingantacciya, su samu fiƙihu irin na ainihin ibada. In ba haka ba, mutum zai je ya yi ibada ya dawo ya kwaso zunubi himi himi, himili himili. Sai ka je ka ga yadda abubuwan da mutanenmu suke yi wanda ana demonstrating jahilci sosai, babu daɗi. Allah ya shirya. To wannan babi kenan. Sai saura mintunan mu ɗan kaɗan, bari mu taɓa wannan ko da sama-sama ne. Alkabiratu thamina huququl walidain. Kabira ta takwas kenan ko, wato saba wa iyaye. Wannan wato matsala ce wacce take da girma sosai, wanda ta riga ta zama ruwan dare. Karatun da muka yi a satin da ya wuce ne magana akan matsalan da akan yi tambaya a ce, "Malam, in na fitar da zakka na ba mahaifina?" Hanne magana a kai ko na ce yanzu kaskancin iyaye har ya kai inda za a dinga ba iyaye zakka saboda an kaskanta su. Kai ka riƙe 39, shi ka ba shi ɗaya, maimakon 39 ma sai abin da ya ce za a yi mai a ciki. A'a, amma kai kana so ne ka ce to 39 za ka riƙe, ba za ka yi mai ba, a haɗa shi a cikin miskinai da ibn sabili da almu'allafatu qulubuhum. To huququl walidain, wannan babi babi ne wanda yake gidan kowa na fama da wannan matsala a yanzu halin da muke ciki, yadda tarbiyya ta yi karanci, saba wa iyaye kuma ya yawaita. Tarbiyya yadda aka taso a da, da akwai abubuwan da na mutuntawa da karramawa da za ka yi wa abokin wanka, wanka abokin shi, ba ma wankan ba, abokin shi, yadda za ka girmama shi, ka ga girman shi. To yanzu mun zo lokacin da wa'yansu ba sa ganin girman iyayensu haka. A da idan kana tafiya ka hangi abokin wanka, ai gaisuwan da za ka yi mai ta musamman ci, yadda za ka karrama shi, ka girmama shi. In kana yin wani abu ko dariya kake cikin abokanai kana kyakyatawa, kana ganin abokin wanka, ka daina, ka natsu. To amma yaya aka yi abubuwa suka zama haka? Ya aka yi abubuwa suka zama haka, muka shiga cikin wani irin hali wanda iyayen ba su da kima? Kuma abin ni da ya fi bani tsoro shine iyayen da ake renawa a yanzu, su fa ba su yi wa iyayensu wannan renin ba galibi. Galibi nan cikinmu mun yi wa iyayenmu hidima da dama daga cikinmu nan wurin. Wayansu cikinmu sun yi wa iyayensu wanki da guga, ba haka ba? Wayan cikinmu sun wanke wa iyayensu mota, sun yi shara, sun kwashe kwata, sun yi noma, sun yi kiwo. Duk cikinmu sun mene? Har na'am, har talla, alema albarka, har talla an yi wa iyaye talla da sauransu, ko ba haka ba ne? To za ka gani cewa a yanzu mu nan fa da muke nan fa ba wani zamani ba ne. A wannan zamanin nan namu, a cikinmu akwai waɗanda sun yi wa iyayensu talla, a cikinmu akwai waɗanda sun yi wa iyayensu wanki da guga, A cikinmu da akwai wanda sun yi wa iyayensu car wash. A cikinmu akwai duk ba abin da ake yi na hidima wanda ku nan da kuke zaune a nan ba wai 'yan wani zamani ba ne, a 'yan wannan zamanin ne, babu hidiman da ba ku yi wa iyayenku ba. To idan ku kun yi wannan hidiman, amma sai naku 'ya'yan suke da ganin ƙyashin su yi muku hidima, to abin tambaya, su kuma nasu 'ya'yan in suka haifa yaya za su yi kenan? Anya akwai brighter future? Akwai matsala fa, it's questionable. Akwai babban abin tambaya, akwai babban question mark, akwai babban abin tambaya, akwai babban abin tambaya. In ga yadda aka taso yanzu kuma ga inda aka tsinci kai, to nan gaba kuma menene zai faru kenan? Kuma kamar yadda nake faɗa ne so da yawa wurin darussa, yanayin rayuwar namu ɗin ta lizimta mana waɗansu abubuwan na neman albarka. ‘Ya'yanmu ma ba su da wannan chance ɗin. Subhanallah. ‘Ya'yanmu za su tafi karatu tun 7:30, za su dawo ƙarfe 2 a gajiye, ko ƙarfe 2:30 ko ƙarfe 3, su canza kaya, su ci abinci, su ɗauki takardu kuma su tafi islamiya. Hakan nan duk rayuwan lokacin kuma ba albarka. Komi a gurguje a gurguje ake, a gurguje, a gurguje, a gurguje. To sai ga lokacin da ɗanka zai maka shara ma bai da shi, lokacin da ɗanka zai wanke maka hankici da singileti bai da shi, balantana ya ma wanki da guga, balantana ya wanke maka mota. Wayansu ayyukan dole dai. Da akwai wata rana kawai dariya ne kawai na kaɗa kai, wallahi dariya ne sai na kaɗa kai kawai ne dariya. Ina irin blender ɗin nan na da ake ko a yi blending ɗin ko tumatir ko juice ko dai, eh? Yau a'a, blender ne dai electric, me ake ce mata? Eh? To ni ina aiki a kitchen ne, in ma ban san sunanta ba ai ba laifi ba ne. Ina ce dai blender ake ce mata ko? Eh? To ni dai in ma ban sani ba ai ba aiki na ba ne. Yau to da akwai lokacin da wata rana ne blender a kicin ɗina sai ta lalace, sai aka bayar gyara. A ce kafin a dawo da gyaran, ita iyali takan ce wa yara, "Ga niƙa, ku je ku kai niƙa." To ni duk ba zan sani ba tun da na tafi wurin aiki na dawo. Shikenan, ran da aka gyara blender sai na karɓo, sai na dawo da ita. Da na dawo, to a nan ne sai na ji wani abu. Sai na cikin yara sai wani yaro yana ta murna, "Yau alhamdulillah an dawo da blender, shikenan na huta da aiken kai markaɗe." Ya huta da aiken kai markaɗe. Sai kawai sai ne dariya na kaɗa kai. Wallahi sai ne dariya na kaɗa kai, saboda ni ba zan manta ba, ina da kaman shekara 15, wallahi ina ɗaukan buhun masara mai kilogram 100 a baro. A baro, ina da 15 years, zan tura buhun masara 100 kg, zan tura shi a baro na kai wurin surfe, kuma da nisa, daga wata unguwa zuwa wata unguwa zan kai surfe, saboda muna noma. So abin da za mu ci muna noma na shekara gaba ɗaya, kuma har mahaifinmu ya ba da sauran. So daga cikin abubuwan muna ba abin da ba a nomawa daidai gwargwado, shinkafa, masara, wake, a dawa, doya, komai da komai daidai gwargwado. To nakan tuna akan ce ɗauki buhun masara ka kai surfe. Nakan zo nakan tuna yadda mukan yi, na zo da baron na ɗago kan shi, mu mulmulo buhun masaran a tsaye, idan aka sa a take baron a janyo shi ya dawo a ɗauki buhun. Hakan nan zan je na kai, na tura na je na kai. Idan an yi surfe a kama a ɗora min in turo na dawo. In an baka ce an yi abin nan a ƙara ɗorawa, na je na kai niƙa na dawo da shi. Wato duk sai ina tuna wa'annan abubuwan, na ce yaran nan duk ban san wannan abun ba, ba su sani ba, ba su san wannan abun ba. Eh, ba za su sani ba kuma, ba za su sani ba. So da yanzu wa ke ma cin masaran sai kaɗan kaɗan. In ma sun yi magana suna buƙatar masaran ne, Ran da suka ce suna sha'awan su dai suna son su dai suna son su ci tuwon masara, to kawai sai dai me za ka yi? Sai dai kawai kai waya ka ce wane e da Allah a samu buhun masara a surfa shi, a niƙa gari a kawo, shikenan. Su ban san waya aka yi da masaran ba, su dai kawai dai sun dawo daga makaranta sun tarar da buhun gari a kicin, an yi musu tuwo sun ci, shikenan. To za a ga chance ɗin da muka samu yadda za a jiƙa dawa da gero a ɗora mana a ka, mu je mu kai markaɗe mu bi layi. Duk wannan abubuwa malam yanzu ba shi. To ni abin da nake tausaya wa 'ya'yanmu, ina za su samu wannan albarkan da muka samu? Abin tausayi ne fa, wallahi abin tausayi ne, abin tausayi ne. Don haka a janyo yara jiki, a janyo yara jiki. Ku tabbatar 'ya'yanku kun sa musu son addini, son Allah, son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, girmama iyaye, girmama na gaba a cikin zukatansu. To wannan abin shine zai sanya ko da ba su yi bautan da mu muka yi ba, idan suka yi hankali, sanin Allah da suka yi zai sa su zo su yi abin da zai zamo sanadiyan shigansu aljanna. Amma in ba haka ba, matuƙar mutum bai samu awareness na addini ba, kuma ya taso bai san hidima wa iyaye ba, sunan shi kawai sori, kawai ya tashi aiki, babu awareness na addini. Yanzu fa kawai halin da ake ciki, sai dai yarinya dai ta dawo makaranta, uwarta ce za ta wanke mata riga da wando da zani da uniform da komai. In ta dawo kuma, mama ba a gama abinci ba ne, ki yi haƙuri yarinyar nan, ku yi haƙuri wallahi. Wai haƙuri take bata, kuma tana kumburi, tana kumburi, ta tafi fi ta dawo fi, wai ba a gama abinci ba har yanzu. Da akwai matsala malam. Muna roƙon 'ya'yanmu Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Bari mu karanta aya ɗaya ko biyu mu ji abin da malam ya ce. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Dikiri ne, hukunci ne, qada rabbuka. Allah ya riga ya yanke hukuncin alla ta'budu illa iyya, kar ku bauta wa kowa sai shi, wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye a kyautata musu, ay barran bihima, ay musu nagarta, wa shafaqatan wa atafan alaihima, a tausaya wa iyaye. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, idan ɗayansu ko binsu suka manyanta a wurinka, fala taqul lahumu uffin, karka ce musu tur, wala tanharhuma, karka yi musu tsawa, ay la taqul lahumu bi tabarrumin, karka dinga faɗa musu magana irin na ƙosawa. Idan kabira, idan suka girma, wa asanna, suka yi shekaru, karka ƙosa. Shi yasa zaka gani an jarrabe mu ɗin da wannan. Mutum zai je gaishe da iyaye, to su iyaye suna zaune a cikin gida, saboda shekaru, wato irin yadda yara suke cewa they are not current, to abubuwan da yake faruwa yau da gobe ba su sani ba. To idan ka je sai ka ga labarin ba zai yi tsayi ba, saboda ba labaran da abin nan, zamanin su daban, naku daban. Kawai dai kuna rayuwa ne, kuna shan iska iri ɗaya, amma kuna rayuwa ne a zamani mabambanta, kawai jikin ku ake gani na tafi tare. To irin wannan sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri. In so samu ne za ka shiga wurin iyaye ka aje wayan nan a gefe, amma za ka je ka zauna wurin dattijo ko wurin tsohuwa, kawai hankalinka na kan waya, kana ta chatting, babu ruwanka, suna magana duk ka ƙosa su gama. Irin waɗannan ɗabi'u ne wanda suna kwashe albarka. Muna roƙon Allah ya kiyaye mu, Allah ya shirye mu. Wa yanbaghi an tatawalla min khidmatihima ma tawallaya min khidmatika, kuma ya kamata hidiman da iyayenka suka yi maka, kai ma kai musu. Wa kaifa yaqa'u tasawi, yaya ma za a yi ka kamo su? Wa qad kana yahmilani adhaka, su suna ɗaukan ƙazantakka, idan kai kashi kai fitsari suna ɗiba. Rajiyaini hayataka, su suna ɗaukan ƙazantakka ne, suna ma fatan ka rayu. Wa anta in hamalta adahuma, amma kai in ka ɗauki ƙazantansu, rajauta mautahuma, fata kake su mutu. Bambancin fa kenan. Amin malam. Bambancin kenan.
Kana kashi, kana tumbuɗi, kana ƙazanta, suna kwashewa, suna "Allah ma albarka, Allah sa yaron nan ya zama kaza." Kai kuma kana hidima ne, kana ce "Allah raba mu da ku lafiya." Ce to ya za a yi zama ɗaya? Sun maƙala Allah ta'ala, sannan Allah ta'ala ya ce wa qul lahuma qawlan karima, ka faɗa musu magana ta karamci, ay layyinan latifan, tattausan zance, waqfid lahuma janaha dhulli minar rahma. Wannan kinaya ne wurin malaman balaga, ka saukan musu da fuka-fukai na kaskanci ne daga rahama, kamar yadda kaza take buɗe fuka-fukanta ta lulluɓe 'yan tsaki idan ta ga shirwa. Wa qul rabbi irhamhuma, ka dinga yawan yin wannan addu'a, ka ce ya Allah ka ji kan iyayena, kama rabbayani saghira, kaman yadda suka ji kaina ina ƙarami. Wa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce anishkurli, ka gode mun, wali walidayka, ka gode wa iyayenka, ilayyal masir, makoma na gare ni. Fanzur rahimakallah. Malam ya ce Allah ya ji kanka, ka dubi wannan al'amari, kaifa qarana shukurahuma bi shukurihi, yaya Allah ya haɗa gode mai da gode wa iyaye. Ka gode mun, ka gode wa iyaye. Amin malam. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma ya faɗi wata magana mai muhimmanci. Abdullahi dan Abbas, wannan magana da ya faɗa yake cewa salasu ayatin, akwai ayoyi uku a ƙur'ani, nazalat, wayannan ayoyi sun sauko ne makaruna, suna haɗe ne bi salasin, da abubuwa uku. Ayoyi uku ne da suka sauko suna haɗe da abubuwa uku. Kowace aya tana goye da abu ɗaya, kowace aya tana goye da abu ɗaya, kowace aya tana goye da abu ɗaya. Duk wacce ka ɗauka baka ɗau goyonta ba, Allah baya son ɗaukan da ka yi. Ya ce la tuqbalu minha wahidatun bi ghairi qarinatiha, Allah bai karɓan ɗaya in baka haɗa ta da 'yar goyonta ba. Ihdaha, na farko, qaulullahi ta'ala ati'u Allah wa ati'u rasul, ku biyayya ga Allah, ku biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman ata Allah, wanda ya bi Allah, wa lam yuti'ir rasul, bai bi manzan Allah ba, ya je ya kirkiri tashi bid'an, ga yadda annabi yake yi. Mai Ahlari ya ce wal yas'al ulama'a wal yaktadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mai Ahlari ya ce kai riko da sunna, kai kuma ka bari ka ji ka nemi wata bid'a kana bi. To duk wanda ya bi Allah ya ƙi bin annabi, lam yuqbal minhu, ba za a karɓa ba. Asaniya, na biyu, qaulullahi ta'ala, faɗin Allah ta'ala wa aqimus salata, ku tsaida sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Faman salla, wanda ya salla, wa lam yuzakki, ya ƙi zakka, lam yuqbal minhu, ba za a karɓa ba. Asalisa, na uku, qaulullahi ta'ala, faɗin Allah ta'ala anishkur li wal walidayka, gode mun kuma ka gode wa iyayenka. Faman shakara Allah, wanda ya gode wa Allah, wa lam yashkur li walidayhi, bai gode wa iyaye ba, lam yuqbal minhu, Allah baya son godiyar da kai ne. Walidha, domin haka ne al-Imam Tirmizi ya ruwaita da al-Imam Ibn Hibban da sauran malamai daga Abdullahi dan Amr bin al-As radiyallahu anhuma, kuma hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ridallah fi ridal walidaini, yardan Allah na cikin yardan iyaye, wa sukhtullahi fi sukhtul walidaini, fishin Allah na cikin fishin iyaye. Haka duk wanda yake da matsala da iyayen shi, wallahi ya je ya nemi sulhu, ya je ya nemi sulhu tun wuri, matuƙar yana so ya ga haske, ya ga ci gaba a rayuwar shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa iyayenmu lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin nagarta da kyautatawa a gare su. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Insha Allah nan za mu tsaya, sai in Allah ya kai mu za mu tashi a darasi na 13 kenan ko insha Allah. To yanayin lokaci ba tambaya ko? Na'am, saboda lokaci sai addu'a. Wane ne aka ce? Na'am. Na'am. A'a, to ai kai ne baka yi min bayanin da zan gane ba. Shi ba bai min bayanin da zan gane ba. Cewa yayi idan ka zo kar a bari kai magana don zaka ce mu yi sallah nan da
Ko yana Zariya ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wani abin farin ciki same mu wanda ya kamata mu magana tsakanin mu in haka akan alkali Malam Murtala. Ko an cewa shi alkali ne ko? An san akwai gaban alkali ko? Waye gaban alkali kam? Akwai kadi. Sannan waye gaban kadi kuma? Grand Kadi. Malam, Allah kai Grand Kadi. Yanzu Allah ya taimake mu ya zama kadi a cikin kadis na jihar Kaduna. Ba fa kadis kadijis na ce ba, kadis. Da haka nan za mu nemi Malam Umar Usama cikin na'ibi masallacin mun nan ya mana addu'a ta musamman. Wannan bawan Allah, abin da ke cikin wannan matsayi, Allah haɗa ka da alherin da ke ciki, abin da duk kake tsoro a cikin wannan abin kuma Allah ya kare ka. Malam Umar, bismillah, tafadda. Ka zo ka yi.
Alhamdulillah, kamar yadda malam ya faɗa, alhamdulillah awwalan, walhamdulillah thaniyan, walhamdulillah thalithan, walhamdulillah ila ma la nihaya. Allah muke roƙo ya ƙara albarka ga babban malaminmu Sheikh Murtaza Nasir. Yanzu ya zama kadi. Muna fata Allah ta'ala ya kai shi matsayi na gaba nan kusa ba da nesa ba. Allah shine huwa waliyu zalika wal qadiru alayhi. Wannan abin da shi yasa aka ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Inda mutum ya tsaya yayi abin da yake iyawa, Allah ta'ala ba zai wulakanta shi ba. Wannan bawan Allah karantarwa ba dare ba rana dan ya ga al'umma sun fahimci addini. Muna fata Allah ta'ala ka biya shi nan duniya da lahira. Allah ka biya bukatunsa shi ma, Allah kuma ƙara tsare shi da sauran yan uwa da suka samu wannan matsayi. Muna musu addu'a su ma wajen su biyar. Muna fata Allah ta'ala kai albarka cikin rayuwarsu. Allah ta'ala ka ba su wato tsayuwa akan digadigin su akan gaskiya. Allah ka taimake su akan gaskiya. Allah ta'ala kuma ka sanya wannan ƙasa ta mu zauna lafiya. Wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne gaskiya, suna buƙatar addu'a a cikin sujadan mu, mu taya su addu'a, domin aiki na ba ƙarami ba gaskiya, sai an jajirce an yi da gaske kuma an nemi taimakon Allah, domin aiki ne mai haɗarin gaske. Da jiha mu ta Kaduna kuma malai ta ƙara sa ta addu'a, Allah ta'ala ya ba mu mafita. Zaben da zai zo gaba ɗaya za a yi duk Najeriya, Allah sa a yi lafiya gama lafiya. Wannan makami da malai ya samu, Allah ƙara albarka a cikin sa. Malam da ya tafiya shi ma Allah da shi lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، أنت ولي ذلك والقادر عليه. To akwai Alai Salisu Shehu da ɗansa shi ma ya ɓace a Zaria, har yanzu ba a gan shi ba. Shi ma ku sa shi addu'a, wannan yaro Allah bayyana shi, da sauran ƴaƴa da suka ɓace muna fata Allah ya bayyana su gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم بلغنا إلى رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم حفظنا من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. اللهم اجعلنا من عبادك الموحدين. اللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا كلمة الشهادة. اللهم ارزقنا بها عند الموت يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.